Malam Alhuda Huda ya ce, bayan gaisuwa da fatar alkhairi da fatar wasikar nan za ta same ku cikin ƙoshin lafiya. Muna addu'ar Allah ya sa daminar nan ta harshe, Allah kuma ya ba mu ruwa mai albarka. Domin na ga fa amfani yanzu yana matuƙar buƙatar ruwa, a don haka akwai buƙatar a tashi tsaye da addu'a. A farkon makon nan ne na yi wata tafiya domin aikin umara. To sai dai ba labarin umaran nake so na baku ba, illa wani abu da na gani a ƙasar ta Saudiya, wato na tarar ana bikin kafuwar daular mamlaka ta Saudi Arabia, wato sauya suna ko haɗewar yankunan Najd da Hijaz a ranar 23 ga watan Satumba na shekara ta 1932, wato dai kimanin shekaru 89 kenan da sauya sunan wannan yankuna biyu na Najd da Hijaz zuwa daular mulki ta Saudi Arabia. Babban abin da ya bani sha'awa shine yadda jama'a suke ta shauƙin wannan rana da kuma irin ƙasitaccen bikin da ake shiryawa na fareti da nuna ƙarfin makamai bayan aikin fasahar da Allah ya hore wa daular Saudiyya. Ko shakka babu mutanen ƙasar sun ɗauki bikin haɗewar daular mamlaka ta Saudi Arabia tamkar bikin samun mulkin kai. Abin gwanin sha'awa, musamman ma a babban birnin ƙasar da na je, na ga tsabar kishin kai da son ƙasa da bin doka da girmama shugabanni da tausayawa na ƙasa da mutunta mata da nuna ƙauna ga yara da kula da haƙƙin na ƙasa da bin ƙa'idojin tuƙi. Kai, irin abubuwan da na gani a wancan ziyara tawa zuwa Saudiya abin ya bani sha'awa ya kuma sanya ni tunani. Babban abin tunanin shine nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa ƙasar nan za ta yi shigen irin waccan biki na shekara 61 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka, a yayin da Saudiya ke bikin shekaru 89 na kafuwar daular mamlaka. To sai dai cikin waɗannan shekaru na samun 'yancin kai, wasu na ganin an sami 'yancin ne daga nasara, amma an koma hannun baƙaƙen turawa. Babu kishin kai, babu kishin ƙasa, babu na al'umma, sai kwaɗayin mulki da son tara abin duniya ta kowane irin hali. Ya zama wajibi mu yi duba tare kuma da sauya ɗabi'unmu, musamman ma akan abin da ya shafi kishi da ƙaunar ƙasa, ta yadda za mu rinka tunanin mai za mu yi wa ƙasar domin ci gabanta ta fannonin rayuwa. Ba wata ƙasa da za ta ci gaba sai al'umma da shugabanni sun tashi tsaye wajen yin abin da ya kamata, kuma akan daidai. Ma'aikaci ya yi aiki da gaskiya, ɗan kasuwa ya kauce wa algus da son cin ƙazamar riba, talakawa su yi gaskiya wajen mu'amala, masu mulki su zamto masu tausayi da ƙaunar junansu. Hausawa na cewa hannu ɗaya baya fa ɗaukar jinka, ko da yake wasu na ganin cewar laifin rashin ci gaban ƙasar nan ya ta'allaka ne a wuyar shugabanni, amma su ma talakawan suna da nasu laifin. Ko da yake shi dama fa laifi tudu ne, mutum yakan take nasa ya hangi na wani. Ya zama wajibi talakawa su daina karɓar kuɗi don zaɓen shugabanni, ma'aikatan zaɓe kuma su tausaya su yi aiki da gaskiya da riƙon amana, jami'an tsaro su tsaya tsayin daka domin aiki ba sani ba sabo, masu hukunci kuma su yi hukunci da gaskiya babu ɗan mowa ballantana na bora, malamai su zamo masu faɗin gaskiya. Muddin 'yan ƙasa suka yi abin da ya dace, masu mulki da talakawa, ko shakka babu irin ci gaban da muke ji a ƙasashen duniya zai same mu a ƙasar nan cikin ƙanƙanin lokaci. To sai dai zan so jin ra'ayoyinku hanyoyin da za a bi domin cusa kishin ƙasa a zukatan 'yan Najeriya, shugabanni da talakawa. Shin menene ke dakushe ci gaban ƙasar nan ne? Sai na ji daga gare ku. Na bar ku lafiya.